Ya yi magana cewa ba demokuraɗiyya da ake kafirci ne. Da haka kaga duk 'yan Najeriya da suka yarda da demokuraɗiyya kafirai ne. So kaga da'awar sai ake ganin tana kama da ta Muhammad Yusuf, shugaban Boko Haram. Kaga ne? To tun a wani lokaci ina ta bibiyansa, ina ta bibiyansa, saboda a lokacin na so, tunda mu nan muna kusa da shi, in samu dama in tafi Suleja in same shi mu zauna. In hakan bai yi ba, na so in nemi nambansa ko ta waya mu fara tattaunawa. To duk wannan bai yi mun ba saboda nima uzurori na sun min yawa. Amma na sa akwai wani malami guda ɗaya da sai je suka tattauna da shi, shine ɗaliban da ta Jamilu. Sun je sun yi wannan tattaunawan game da wannan matsala. So dai ban saurari tattaunawa ba gaskiya, amma na ga ana ta yadawa. Akwai wasu 'yan izala haka da suka je suka yi zama da shi shi a masallaci da sauransu. So abin da yasa nake so magana, sai aka ce gwamnati ta dakatar da shi daga wa'azi. Haka ne? Labarin BBC Hausa ta buga, FIR Hausa ko ita ma ta buga, DCL Hausa ma ta kawo labarin. So yaron sai ya ce yana so shi ba batun maganar dakatarwa ba ne, yana so ma a tattaro mishi malaman Najeriya ne, kai hamma da na Saudiya, a zo a yi zama da shi domin ya tabbatar da abin da yake so ya tabbatar. To batun maganar da ya ɗauko a gurguje, ita demokuraɗiyya da ake yin ta a Najeriya, babu wani musulmin da zai ce maka ya yarda da ita a matsayin tsarin da Allah yake so. Haka ne? Yawwa. In ma akwai wanda ya yarda da ita, baya wuce 'yan siyasar da suke zuwa su yi siyasar su, su mai da ita business, sannan kuma su je don kare muradin Yahudawa. Amma musulmi dai mai sallah da ya san me yake yi, ba yadda za a yi yadda cewa wannan tsarin tafi tsarin Allah. To kaga batun ka zo ma ka kafirta mutane akan wannan bai taso ba. Saboda mutane ma tukunna ka yi tattaunawa da su sun yadda da wannan ta'ammuli da shi, mu da shi duk ba mu da bambanci game da wannan tsarin. Shi ɗin da yake cewa duk wanda ya yi ta kafiri ne, shi ma ya yi ta tunda yana ƙasar. Da kuɗin ƙasar yake amfani, da kuɗin demokuraɗiyya yake amfani, titin demokuraɗiyya yake hawa. Da mu da shi me bambancin? Ba bambancin komai. Sai dai Allahumma shi harkar demokuraɗiyyar nan, abin da muke faɗa fa, akwai wanda suna wuce gona da iri a kanta, ta yadda har ma suna fifita ta sama da addini. Duk mutumin da ya yarda akwai wani hukunci da ya fi hukuncin Allah, wannan kafiri ne tabbas, kada an haka ne. To amma waye ya faɗa a cikin su cewa demokuraɗiyya ko kuma constitution ya fi hukuncin Allah? Waye ya faɗa? Ya faɗa mana shi, waye shi? Haka in baka yarda da wannan a matsayin wannan tsarin ba, kana nan a musulmanka, illa iyaka za ku ci gaba da gwagwarmaya ne har ku samar da tsarin kanku. Haka ne? Haka batun ka zo ka kafirta mutane ko sun yi aikin gwamnati. Yanzu shi da yake wannan maganan, in ba don wasu da suka shiga dimokuraɗiyyar ba ko da suka shiga cikin suna, akwai mutanen mu a cikin sojoji, akwai su a cikin 'yan sanda, akwai su a custom, akwai su a ina ne, da shi bai ma isa ya wannan wa'azin ba. Haka ne ko ba haka ba? Inda ba musulmi a ce kowa ya fita ce ba zai yi ba, kamar yadda shi yake magana. To in ma ka ce ba za ka yi ba, to cikin biyu dole za ya ɗaya. Ko dai ka zo a ci gaba da lallabawa haka har Allah ya menene, fa asallahu an ya'ti bil fathi aw amrin min indihi, ko kuma ka ɗau makami irin ta Muhammad Yusuf. Cikin biyu dole ya ɗaya. In baka yi irin wannan mato, wace hanya kuma kake nema? Haka ba abin da za a zo ana rigima ba ne akai. Yasa har mu na sha faɗa da cikin karatuka na, kuma ina maimaita, duk mutumin da zai shiga harkar siyasa ya zamanto cewa shiganta kawai da ya shiga ne dan karan kansa, ba dan wai ya taimaki addininsa ko al'ummarsa ba, da wannan yana cikin wayancin jerin da ake magana. Ma'ana ya riƙe ta a matsayin halal kenan. Amma zan iya ta'ammuli da abu amma ba a matsayin halal ba, saboda ba da yadda nawa, ba yadda na iya, inda da yadda na iya zan yi. Haka tsarin da muke da shi a cikin Najeriya muna yin shi ne gwargwadon damar da Allah ya ce fattaqullaha mastada'tum. Ma'ana gwargwadon dama. Yanzu musulmin da yake America sai ka ce yayi demokuraɗiyya kafiri ne?
Yana da damar da zai yi musuluncin ne da ya kamata? Kaga sai ya kawai gwargwadon abin da aka bashi dama, sanda ya samu dama sai ya wuce mataki na gaba ko? Sai dai mu har kullum abin da muke magana shine in ana so a sauya wannan tsarin ko kuma a iya kawo wani irin ci gaba ta addini, shine sai an tura ma'abota addini sun yawa a cikin gwamnatin. Shine kawai mafita. Amma in dai ana tura irin wayannan 'yan jagaliyan, ba abin da zai canza. Kullum baya za mu koma kamar yadda ake komawa. Da haka kuskuren da Muhammad Yusuf suka yi kenan. Kuma shi akwai abubuwan da wasu abubuwan ba zan iya bayyana su cikin karatu ba, da ni da shi ne zan gaya mishi. So amma is too young ya shiga cikin wannan rigimar. Kun bayyana abin da kyau? Is too young. Haka ya kamata ya je ya ci gaba da karatu kawai, ya koma gaban malamai, ya koma gaban dattawa. Daga zuwan ka ce za ka yi da ka rushe duk malaman Najeriya, kowa ka rushe, ka ce ba daidai yake yi ba. Haka Muhammad Yusuf ya yi. Mu ma ba mu yadda ba kamar yadda mu ma ba ku yadda ba. Amma babu yadda muka iya ne, saboda Turawan mulkin mallaka sun zo sun same mu da addinin mu suka rusa mu. Haka ne? Da suka rusa mu suka kawo mana wannan tsarin ta yadda komai namu yana hannunsu, hatta makamai ma yana hannunsu. To ta ina kuma za ka fara? Ba sai da a ci gaba da gwagwarmaya gwargwadon abin da ya samu. Ku je wajen Allah kuna da uzuri a gabansa. Amma kar ka kawo, ku zo ku kawo tashin hankali. Ku duba abin da su Muhammad Yusuf suka yi a wannan ƙasar, ba abin da ya jawo in ba kaskancewa addinin musulunci ba. Ba haka ba ne? Abin da ya jawo kenan. Muhammad Yusuf daga zuwan shi ce karatun bokon ma haramun ne, duka suka yaga certificate nasu. To shi wannan cewa yayi karatun bokon halal ne, amma ba karatun da zaka shiga aikin gwamnati ba. Ma'ana a wajen shi aikin gwamnati ba halal ba ne. Kaga kenan shi kanshi da yake wannan hayaniyar, in ba nama a gwamnatin da kashin shi ya bushe. Yawwa, ka san wannan. Da ba ka ba da ba labarin ka. Mu mun san wani abubuwa mun bai sani ba. Wasu abubuwan da kuke ganin ana ɗaga mana kafa a ƙasar nan, na rantse da Allah dan akwai namu ne suna nan din ba za su bari yayi ba. In ba haka ba, da duk abin da kake tunani na rushewa ko na gamawa da musulmi da kai mamakin sa. Amma ganin ku a wajen zai sa a ji shakkan ku. Tsarin ta kafirci. Akan wannan tsarin ta kafirci. Tabbas akwai malaman demokuraɗiyya, akwai su wallahi, wanda suke taimakon azzalumai akan wannan. Amma mu muna menene? Ana uwar ɗaki ne, a rashin uwa ake wa uwar ɗaki. Yau in muna da dama mu cire constitution ɗin Najeriya, ko kwana wallahi bai isa yi ba. Za mu yi fatali da ita. Mu muna faɗa cewa duk wanda ya je yake da dama ya kawo ci gaban da ya kamata. Ba gashi an fara samun wani sanata a Bauchi ba da ya miƙe a majalisa ya ce matsala fa kawai ba yi da supporters ne. Ya tafi da shawarar da Mansur Isa Yelwa ya miƙe ya ce damar da aka ba mu mu yi addini a ƙasar nan yayi kaɗan. To me tsammanin ka ikan akwai irin su guda 50 a majalisa, akwai wanda ya sai dakatar da su? In suka aka yi magana sai a ce to gashi nan dama ne, section kaza a cikin doka kaza ya ba mu dama. To sai kuma me? Kaga sai a ta ɗauki ba daɗe dame da biro, a ta rubuce rubuce, ƙarshe za su yi defeating nasu ko ba za su yi ba? To amma shi kaɗai ya je ya tafi, duk sauran 'yan iska ne suna zaune ma suna cewa kar ka kawo mana bala'i. Musulmai ne, 'yan iska ne suna zaune a wajen. To shi kenan sai mu ce to a wannan matakin mu kwadaitar da mutanen kirki su ringa shiga harkar nan ta siyasa, ya fi mu je mu tada rigimar da ba mu san ranar ƙarshen ta ba. Ko ba haka ba? Tunda a cikin tsarin, ai da tsarin za mu yaƙe su, da tsarin za mu yaƙe su. Saboda haka kamar misali abin da su Daurawa ne suke yi na Hisba, komai ne su Daurawa suke iya yaƙa na sharri? Ba komai ba ne. Akwai abin da yanzu nan ɗazu nan ina kallon wani bidiyo na Daura yana cewa wata yarinya ta zo ta tona asirin mata da suka yi taron 'yan lesbian a hotel. Tana.